أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu wannan lokaci mai albarka. Yau 11 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Oktoba, shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkace mu, ya kuma albarkaci wannan ƙasa, ya albarkaci dukkan musulmi da suke zaune cikin wannan ƙasa, ya yi mana ɗaukaka, ya kuma ba mu dama, ya kuma sa wannan dama ta amfani mu duniya da lahira. Allah ya mana maganin dukkan masifu da fitintunu da kuma dukkan sharri, ƙarami da babba, na kusa da na nesa, wanda ya bayyana da wanda ake kitsa shi ta ɓoye. Allah ya mana maganin masu kitsawa ciki da wajen wannan ƙasa. Allah muke roƙo da ya dankwafe su baki ɗaya, hana musu motsawa domin motsar da sharri. Allah muke roƙo kuma da ya tsare mu da mu da iyalanmu baki ɗaya. Allah ya sa aljanna ce makomanmu baki ɗaya. To alhamdulillahi, muna cikin Suratul Hijri, mun tsaya kan aya ta 51. Wato Allah maɗaukakin sarki ya sanar da annabin shi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Zan ɗan koma baya, ya ce: "Nabbi ibadi anni anal ghafurur rahim." Ka yi ma bayina, ka labarta musu, ka ba su labari cewa lalle ni mai gafara ne kuma mai jin kai. Abinda ake nufi da gafara, kalmar Hausa ce sai muke cewa gafara. To amma abinda ake nufi rufa asiri, lulluɓa ma bawa asiri, shi ake nufi da gafara. To Allah mai yin haka ne, Allah kuma mai matsanancin tausayi ne ga bayin shi. To wannan bushara ce faɗi ma annabin shi da ya sanar da dukkan al'umma, sannan kuma ya faɗi musu cewa ba sassauci ga duk wanda ya cicciɓi kafirci da shirka da bautan wani Allah. Shi yasa ya ce wa anna azabi huwa al'azabul alim, kuma azaba ta babu wanda zai iya da ita, ba wanda zai iya ɗauka. Azaba ce wacce take mai raɗaɗi. Saboda haka wannan tsoratarwa ne cewa duk wanda ya gamu da Allah yana mai shirka, to shikenan ya faɗa cikin azaba ta har abada. Haka nan Allah ba zai yafe haƙƙin wani ba. To ayi bayani game da wannan raɗaɗin dan bawa su sani, dan bayin Allah su sani. Shine sai yake cewa nabbi'uhum, kuma ka ba su labari, an dhaifi Ibrahim, game da baƙin mala'iku da suka taho wajen Annabi Ibrahim domin su musu shi bushara da haihuwar ɗa da jika. A lokaci guda ne suka yi mai bushara cewa zai haifi ɗa, kuma wannan ɗan shi ma zai haihu. An mai bushara da Ishaq, aka mai kuma bushara da ɗan da Ishaq zai haifa shine Yaqub. Duka a lokaci guda ne suka taho suke mishi wannan wato bishara. To ga yanda labarin yake, kamar yanda ya zo cikin Alkur'ani, labari na gaskiya. Idh dakhalu alaihi, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون.
Alhamdulillah. Wato wannan bayani da ya ce ka ba su labari game da baƙin Annabi Ibrahim, waɗanda wannan baƙi mala'iku ne, ba baƙi ne na mutane ba. Idh dakhalu alaihi, A lokacin da suka shigo inda Annabi Ibrahim yake, ma'ana suka zo nan gidan shi, suka iske shi. Faƙalu, sai suka ce mishi salaman, ma'ana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Bayan ya amsa wannan gaisuwa, ƙwala sai ce inna minkum wajilun, lalle dai mu muna tsoron ku, ma'ana mu muna jin tsoron ku. Mun gane ko? To babu laifi kenan idan mutum ya shiga wani yanayi da ya tsorata ka, ka sanar mishi da cewa lalle ni a yanayin kan na gani ka firgita ni, ka razana ni. Mun fahimta ko? Ai hina dakhalu alaihi, lokacin da suka shigo inda yake, fa qalu lahu, sai suka ce mishi salaman, wannan gaisuwa ce ko? Ma'ana kenan salamun alaikum, daga cikin gaisuwa akwai salamun alaikum, akwai assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, duka gaisuwa ne ko? To fa ajabahum, sai ba su, sai ya amsa musu bi ahsani min tahiyyatihim, da gaisuwar da ta fita su kyau. Ma'ana wannan kenan kaman tarbar baki kenan, irin yanda ake cewa mara balale, ya gaishe da su ya amsa gaisuwan wacce ta fita su kyautatuwa. Kaman ka ce mutum assalamu alaikum ko salamun alaikum, shi kuma sai ce wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga zai sa mutum zai samu natsuwa, ya ce lalle ka tarbi wannan bakuncin. Duk sanda bako ya zo maka ya faɗi ɗaya na alheri, kai ka faɗi uku ko 10, kaga zai samu natsuwa na cewa ka karɓe shi. Wa qaddama lahum ijlan mashwiyan liya'kulu, sai kuma ya miƙo musu wato ɗan maraƙi soyayye don su ci. Wato saboda karamcin Annabi Ibrahim, ko da ya ga tahowarsu sai ya kawo musu soyayyen ɗan maraƙi. Ma'ana kenan wannan sanannen magana ce ko? An ce ɗan maraƙi shine dai wato ɗan sa kenan ko nage wanda ta haifa shi ake ce maraƙi, irin yana matashi ɗin nan. To faqad dhanna annahum bashar, domin shi yayi zaton cewa mutane ne su. Falamma lam ya'kulu minhu, lokacin da yaga cewa kwata-kwata ba su miƙa hannunsu na su ɗauka ba, bayan kuma ya musu bismillah, ya musu tayi na cewa ku ci, kuma shi ma na alama ya ci, to yaga babu alaman buƙata ko miƙa hannu. Ƙala shine dalilin ya ce da ya ce musu inna minkum wajilun, lalle muna jin tsoron ku, ma'ana khaifun, muna lalle ni ina cikin yanayin da kun bani tsoro. Kun taho gidana kun yi sallama na amsa muku, na kawo muku abinci kun ƙi ci, ko akwai wata manufa ne tare da ku? Dan idan mutum ya taho wurinka wanda yake ba ko baka san shi ba, yayi maka sallama ka amsa mishi sallama, idan ka kawo mai abinci ya ci abinci, to zai sa ka samu nutsuwa, dan za ka fahimci cewa to da alheri ya zo. Amma sai kaga cewa abin da ka kaddama mishi bai kalla wannan abin ba, za ka ga cewa akwai wani abu a ran shi da yake so da ya zartar. Qalu, sai suka ce kenan ko? Na'am.
قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم.
Qalu, sai suka ce mishi, ma'ana wa'annan manzanni domin 'yan saƙo ne daga Allah, sai suka ce mishi la taujal, kakka ji tsoro, mu ba masu cutarwa ba ne ba. Inna nubashshiruka, mun zo ne dan mu muka albishir bi gulamin, da cewa zaka haifi ɗa, ɗan nan ma kuma alim, wanda Allah zai ba shi ilimi, Allah zai mai sani. Wannan ɗan da zaka haifa Allah zai mai sani. Gane ko? Ay qala rusulu min al mala'ikati la takhaf, wa'annan manzanni daga cikin mala'iku sai suka ce ma shi wannan manzo na Allah babanmu, suka ce la takhaf, ka ji tsoro, inna nukhbiruka bima yasurruk, mu za mu baka labarin abin da zai daɗaɗa maka rai, annahu sayakunu laka waladun zakarun alim, lalle ne za a haifa maka ɗa namiji kuma mai ilimi, ba takwali ba mara basira, a'a mai ilimi za a haifa maka. Kaga wannan bushara ce mai daɗi. Gane ai ko? Na'am.
قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون؟
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ce masu wa'annan manzanni na mala'iku, abashartumuni, yanzu kuna mun albishir, ala an masaniyal kibaru, bayan girma ya riga ya hauni, ma'ana bayan ya riga na tsufa, fa bima tubashirun, to da menene kuke mun albishir din kenan? Ma'ana akan wane yanayi ne za ku mun albishir da ɗa a matsayin ni da nake tsoho, matata tsohuwa, a wane yanayi za ku mun albishiri, za ku mun albishir? Ai qala lahum Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce musu, wa qad ta'ajjaba min tabshirihim iyyahu biwalad, kuma yayi mamaki da ake mai albishir da cewa zai haifi ɗa, dan ma mai ilimi. Yace abashartumuni biwaladin, yanzu za ku mun albishir da cewa zan haifi ɗa, ma'a ma asabani min alkibari, duk da cewa girma ya same ni, washaykhuha, da kuma tsufa, ga girma ga tsufa, da zan samu haihuwa? Fa ala ayi wajhin tubashirunani, a wace fuska kenan za ku wa tsoho wanda yake ya ƙare albishir da cewa zai haihu? Shine abin da yake faɗi musu kenan. Na'am.
قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين.
Qalu, sai mala'ikun suka ce, basharnaka bil haqq, mu mun maka albishir ne da gaskiya, fala taku, duk da tsufan da kai, mu ba shine ba Musa ko aka aiko mu, saboda haka mun maka albishir da gaskiya, fala takun min alqanitin, kakka kasance cikin masu ɗebe ƙauna daga wannan samu, kakka ɗebe ƙauna. Ay qala rusul min al mala'ikati li Ibrahim, wa'annan manzanni daga cikin mala'iku sai suka ce ma Annabi Ibrahim, basharnaka bil haqq alladhi la miryata fihi, muna muka albishir ne da gaskiya wanda wannan gaskiyan babu kokonto a cikin ta, ita muke muka albishiri da ita. Fala takun min al ya'isina mimma yassarnaka bi, kakka kasance cikin wato masu ɗebe ƙauna mimma basharnaka bihi, na abin da muka yi maka albishir, kakka ɗebe ƙauna. Wannan tabbatacciyar magana ce. Mun gane ai ko? Na'am.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Qala, sai Annabi Ibrahim ya ba su amsa sai ya ce, wa man yaqnatu min rahmati rabbih, to wane ne zai ɗebe ƙauna daga rahamar mahaliccin shi? Illa dhalun, sai batattu ne kadai. A ce Allah zai iya yi, ka ce kai anya kuwa, kaga babu mai faɗin haka sai batacci. Domin an ce Allah, duk abin da aka ce Allah to mai yiwuwa ne. Inda ya hacewa wato abin da ke tsakaninka da Allah ya kyautatu, to duk abin da aka ce Allah zai yi maka na alheri abu ne mai yiwuwa, ba abu ne mai wahalar yiwuwa ba. To shi yasa yake cewa babu mai ɗebe ƙauna daga rahaman mahaliccin nan nashi, wanda ya halicci dukkan wannan wato halitta da take kewaye da mu, ba ma mu ɗin da muke ƙanana ba, ba mai ɗebe ƙauna daga haka illa dalun, sai waɗanda suke batattu. Mun gane ai ko? Ai qala rusulu min al mala'ika, qala Ibrahim, kai Annabi Ibrahim ya ce, wa hal ya isa min rahmati rabbih, shin har akwai mai ɗebe ƙauna daga rahamar ubangijin shi? Illa al munharifun, sai wanda suka karkace an siratillahi almustaqim, daga tafarkin Allah wanda yake tsayayye madaidaici, su ne kadai suke ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. To wannan natsuwa ta samu daga Annabi Ibrahim, ya tabbatar da cewa to lalle kenan yanzu shi zai haihu, zai samu ɗa. Mun fahimta yi ko? To shi yasa Allah madaukakin sarki shi ke ma bawa jarabawa. Kalla irin yanda Annabi Ibrahim, yanda kusancin shi yake ga Allah, amma jiyan da Allah madaukakin sarki ya mai jarabawa, ya hana shi har sai da ya tsufa tukuna, sannan ya bashi. Da yake kuma tarbiyya ce ta Allah, sai ya bashi yaya na gari, ya bashi yayan ƙwarai. Bayan ya bashi Ibrahim, ya kuma bashi Ismail. Bayan ya bashi Ismail, ya kuma bashi Ishaq. Domin shi Ishaq ne aka haifa tuntuni, ita kuma matar ta shiga cikin damuwa. Shi yasa sai Allah ma ya yanke mata damuwan, sai aka ɗauke matan da ɗan aka kai su can wani wuri su rayu, aka kai su can garin Makka Su rayu a wurin, ita kuma suna can Babil ko Babil a ƙasar Iraki ne, su kuma sai aka bi su a nan. To shikenan kuma wannan sako ya zo iske su na cewa bayan ta riga ta tsufa cewa to ga lokaci dai albushir ya taho. Allah ya ga haƙurin da kika yi, ya ga juriyarki, ya yadda zai baki. Zai baki ma kuma har da jika. Ɗan nan manzo, jikan ma kuma manzo. Allah ya riga ya zartar. Shi sunan shi Ishaq, shi ma Ishaq ɗin zai haihu. Wannan rubutu ne wanda ba a iya goge shi. Allah ya riga ya tsara shi. To abin da aka yi kenan. Shi yasa ita ma kamar yadda ya zo cikin suratul Hud, qalat ya wailata, tace kai cuna, alidu, yanzu ni zan haihu, wa ana ajuzun, ina tsohuwa, wa hadha ba'li shaykha, ga mai gidana shi ma ya riga ya kare ya tsufa. Qalu, sai suka ce atajabina min amrillah, dan sai suka goyi ga kinan suke magana ita, suka ce kina mamaki ne game da al'amarin Allah? To ai ba nan ba ma yake mai albarka, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. Ku ɗin nan 'yan gidan Annabi Ibrahim, rahamar Allah da albarkatun shi ne a gare ku ya ku mutanen gidan Annabi Ibrahim. Innahu hamidun majid, lalle shi Allah abin yabo ne ko mai girma ne shi. Mun gane ai ko? Shikenan aka gama al'amari, al'amari ya tabbata ta inda aka bata haihuwa kenan, bayan ta riga ta ƙare, ta riga ta tsufa, kuma ta ɗau ciki ta kuma haifi, kamar yadda kowace mace ke ɗaukan ciki ta haifi. Kaga wannan da al'amari ne wanda yake daga Allah. Mun fahimta ai ko? Haka Allah Maɗaukakin sarki yayi ikon shi, ya ba tsohuwa haihuwa, domin tsohuwa in ta kai irin wannan shekarun to ba ta haihuwa. In tsohuwa ta kai irin ta gota 55, mace ta gota 55 yana da wuya ta haihu. Da zaran ta kai wani lokacin to yana da wuya ta haihu. Za ga ma in ta kai wani lokacin ba ma ta buƙatar ma ana haihuwa kusa da ita, in dai ta kai irin wannan shekarun. Wannan a irin tsarin kuma yadda halittar su yake kenan, sai Allah ya yi kuma su maza ba a haka su suke ba. Mun fahimta ai ko? Haka Allah Maɗaukakin sarki yake shirin shi. Amma akwai wato 'yan bida'a saboda tsiyarsu, to ban san me kuma za su ce a nan ba. Akwai tafsiri na Ibrahim Kaulaha. Kun ga dai Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta ba uwa ba uba, shine Annabi Adam ko? To kuma Allah subhanahu wataala ya yi halitta ba uwa, ita ce Hauwa, daga Adam aka same ta, shine a matsayin kaman uba a gare ta. Sai kuma Allah ya yi halitta ba uba, sai kuma daga uwa, shine sai shi Ibrahim Kaulaha ya ce to ai mijin ita Maryam shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka shi Annabi Isa yana da uba, uba a gare shi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu idan kai nazari ka kalli wannan, ba ta Allah yayi ba. Shi yanzu a wurin shi wato kaman abun tuhuma ne a ce Annabi Isa bai da uba, to gara a nema mishi uba, uban kuma shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma da hujjar cewa ai shi annabi shine farkon halitta. Ina nasi kan wannan? Bayan nan ma kuma da cewa ai an hura mata rai, to wannan hura mata ran da aka yi kuma ta samu gamsuwa. Ka ji fa irin gamsuwar da ake samu tsakanin mata da miji, ta samu wannan gamsuwan. Ta karyata Allah ne wannan. Wannan ɓanna ce mai girma. Allah maɗaukin sarki ya sa a gane addini na gaskiya ba tatsuniya ba. Yanzu kenan mu da akwai kuma wani ɓatacce shi kuma da ya ce, yanzu kai kana kallon cewa misali da Hajarul Aswad, kai da Ka'aban ma kanta dan nan da ni da kai duk mun fita daraja, mu ɗin nan mun fi Ka'aba daraja, domin mun fita alfarma a wurin Allah. Da a kashe mutum har gara a rusa Ka'aba, domin alfarman mutum musulmi ya fita Ka'aba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fi sama da ƙasa muhimmanci. To amma shine wani ɗan bid'an da yake cewa ai sama nan da ka gani kan annabi ne.
Ƙasan nan da ka gani ƙafafuwansu ne, duwatsu ƙasusuwan annabi ne, ruwa da ake yi hawayen shi ne. Kaga an sauke, kaga an sarar da darajar annabi kenan. Ai a ƙasan nan muke hidindimu iri-iri. Daga cikin hidiman da muke mu kwaɓa abin kwaɓawa da azuba, a kwaɓa kashi a sa, a kwaɓa fitsari da a sa a cikin ƙasan, a yi duk abin da za a yi. To duk kuma ƙafa annabi an yi ladabi an yi haka. To kaga duk wannan kenan, in ba batattu ba za su yadda a tara su ana gaya musu wannan magana? Wanda ana so ne a nuna ma. Shi yasa kenan dama wato wanda suka fi kowa ƙarya su ne irin wayannan batattun sufayen. Sukan ce mu mukan yi ƙaryar da muke ba ƙaryar ta annabi muke yi ba, muna yin ƙarya ne wacce za ta amfane shi. Ma'ana mu muna yin ƙarya ce mai amfani a gare shi. Abin da duk suke yi kenan. To wannan shine ɓannar da take nan. Za su nemo wani abu wanda al'adance abu ne mai kyau in ka gan shi, babu nassi a kai, sai su ce an samu haka annabi yake. Kai tsaye kawai sai su bai su ce haka annabi yake. Kamar yanzu kaga in ka kalli kwalli abu ne mai kyau a ido, sai su ce to ai annabi da kwalli aka haife shi. Amma ina nassi? Akwai nassin da ya bayanin haka? Shine abin bincike, akwai nassin da ya bayanin haka? Ai abin da Allah ya yi ma annabi ya fi kwalli. Inda za a lura a yi nazari, Allah da ya ce shi ne duk wani manzo yana ƙarƙashin tutar annabi, an gama komai. Duk wani manzo yana ƙarƙashin tutar annabi a gobe kiyama. Sannan duk wani mutum manzon Allah ne shugaban shi, ana sayyidu waladi adam. Wannan ya gama, an gama mai komai. Kuma an gama mai komai da Allah ya ce mishi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa ma Muhammadun illa rasulun. Kaga an gama komai duka wannan, duk wata daraja da kake faɗi, Isra'i da aka yi da shi, da Mi'raji da aka yi da shi, da aiko mai da Alƙur'ani da Allah ya bashi, da mu'ujizozi da Allah ya bashi, wannan an gama ta wani maganan daraja ba a taɓa yi ba kuma ba za a ƙara yin ta ba, an rufe. Wannan kaɗai ya isa. To sai mu tsaya a nassi, ba sai an kawo maganganu na ƙarya ba. To amma da yake su batattu ne, komai sai sun zo da shi na maganan ƙarya. Wani batacce ma wai in ka yi farkin raƙumi to ai annabi ne ka gani. Wallahi in ka yi farkin raƙumi to ka nemi magani, ka nemi magani, ka nemi magani sosai. Ai raƙumi da ka gani, ai su khuliqat min aljinni, su raƙuma daga aljanu ma aka haife su, aka halicce su kai. Raƙuma khuliqat min aljinni, daga aljanu aka haife su. To yayi mafarkin raƙumi, ai mafarkin dabba alama ce ta ko dai mutum na da shafin, yana da wato shafan aljani, ko aljanin na so ya shafe shi, yana kawo mai hari. Inda ya mafarki ne da dabba, ballantana dabba mahaukaci irin raƙumi, ka siffanta shi da annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ai ba ƙaramin ɓanna ba ce ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ma da ya haukace da ya tashi, magana babu daɗi amma dan a faɗa ya gani, wai sai yana faɗi la ilaha illallah, abin ma yana da nauyin a faɗa. Wai da ya tashi sai yana cewa ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban so a ce a ji wannan maganar ta ba. Wai sai yake faɗa bayan ya faɗi sunan manzon Allah, sai ya faɗa ya ce hankaka. Duk wai shi yana ganin yayi ma annabi daraja. Ta iya yiwa wani abu ne na hankaka ya birge shi sai siffanta annabi da shi. Wanda in za a komo a biyo sharrin hankaka, shi fa ya fara koya yadda za a binne, yadda za a yi ha'inci, ya kashe ɗan uwan shi, ya kuma haƙa rami ya binne, har ɗan adam ya koyi yadda ake yi. Shi za ka siffanta. Wanda kuma yana daga cikin dabbobin da aka ce a kashe su, ka siffanta annabi da shi. Wayannan ba ƙaramin mabannatan mutane ne ba fa. Mabannata ne. Allah ne da ya kawo social media nan daga cikin abubuwan da tunda zamani ne na fallasa, asirin su yake tonuwa. Allah madaukin sarki ya kare mu.
Akramakallah.
Na'am.
Wani shehun su yake cewa, yake bayani, wasu na ƙirƙiro wasu ƙararraki masu kara wai don a taɓa kada kare yake, wasu kare darajar waliyansu ko wasu abubuwa nasu.
Eh to shine baka ji boy har ma sukan faɗi magana ma na su ce a yi a matsayin ibada kuma ƙarya suka ma annabi. In an ce me yasa suka yi haka, wai ai dan za ta amfane shi. Ita ƙaryar za ta yi mai amfani. In gane ai ko?
Ko kunya bai je ce sun yi ƙarya. Ko kunya bai ji.
Wallahi. Ai har zama suke akwai wani mutum na nan ko malam Harisu ne ake ce mishi da Alƙarmawi, Haka za su zauna ka gani a sa su a gaban kyamara su ta kawo maganganun ƙarya suna faɗi junansu. Wannan ya kawo tatsuniya ya faɗi, shi ma wancan ya cafe ya kawo ta ya faɗi. Duk na abun nan ne suke yi kawai, na ƙarerai suke yi duk da sunan san manzon Allah. Haka suke yi, batattu ne. Allah ya kare mu. Na'am.
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
Yawa shi kalkala ko ba za a yi sukun ba, za a ɗan saki, za a faɗi ɗaya bisa ukun wasalin ko. Qala fama khatabukum ayyuhal mursalun. Na'am.
قال فما خطبكم أيها المرسلون.
To ga abin da Annabi Ibrahim yake ce musu bayan ya samu natsuwa na cewa su da alheri suka taho, kuma sun yi bayanin alherin dalla-dalla, kuma sun samu fahimta, ya samu gamsuwa. Ƙwala sai yake cewa fama khatubukum, to menene sha'anin da kuke ɗauke da shi, menene shirinku, menene abin da kuke tafe da shi bayan wannan, ayyuhal mursaluna, ya ku manzanni, manzanni daga cikin mala'iku. Gane ai ko? Qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce fama sha'anukum alladhi jaa bikum, to menene abin da ya taho da ku, ayyuhal mursaluna min Allah ta'ala, ya ku ɗan sako daga Allah madaukakin sarki, menene kuke tafe da shi? Na'am.
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Qalu, sai mala'ikun nan suka ce inna ursilna, mu ‘yan saƙo ne da aka aiko mu, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mu, ila ƙaumin, zuwa ga wasu mutane, mujrimina, waɗanda suke masu aiki irin na laifi mai girma. Masu in ka ji an ce wanda yake mujrim, wato shine wanda yake ya bambanta a cikin mutane, shi babu alheri a tare da shi, ya bambanta, wanda doka take aiki a kan shi, wanda kullum ake neman su, wanda ta sanadiyansu ne aka tanaji doka, don in ba doka ba za a zauna lafiya ba. In ka ji an ce mujrim ko mujrimun, wanda in aka ƙyale su to ba a taɓa zaman lafiya, za a wahala, mutanen kirki za su wahala. Kaga yanzu dalilin da yasa muke wahala kenan, saboda mutanen banza da ake da su, irin yan fashi da makami, irin yan fashi da makami ta hanyar intanet, irin 'yan ta'adda masu riƙe da makamai, irin wayanda suke riƙe da makamai ma ta halattacciyar hanya suke amfani da ita, muguwar hanya, su sayar da alburusai, su sayar da bindigu ga 'yan ta'adda, da wanda suke saida mu da 'yan ta'adda abinci, da wanda ake kaso da su, da su 'yan ta'addan kansu, da kuma makaman da ake shigo da su, ake fasa ƙaurinsu, da duk wannan abin. To kaga in dokar ba ta aiki irin yadda ya dace, to ba za a taɓa zaunawa lafiya ba. Shi yasa kaga ba a zaune lafiya, shi yasa kaga ake wahala, sai ya kawo talauci, sai ya kawo rashin walwala, sai ya hana noma, sai ya hana kiwo, sai ya hana haƙar ma'adinai, sai kuma ya haɗa tabbas a doron ƙasa, duk zai hana. To mujirmai kenan suka ce to mu an aiko mu ne don mu aiki a kansu, su wayannan mujirman. Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin, suka ce mu an aiko mu ne zuwa ga mutanen nan da suke wato masu aikin laifi mai zurfi. Ai qala rusulu min al mala'ika, wa'annan yan sakonnin Allah daga cikin mala'iku suka ce inna arsalana Allahu li'ilaki qaumin azimil fasad, mu Allah ya aiko mu ne don mu halakar da mutanen da suke masu girman barna, barnar da suke girma ke gare ta, to an aiko mu ne don mu halakar da su, su wayannan mutanen. Wahum qaumu Lut, su ne mutanen Annabi Lut, domin sun kasance suna fashi da makami, kuma suna bin maza ta baya, ma'ana ba suna ƙyale mata, suna auka ma maza. Abinda suka kasance suke yi kenan, suna ta'amuli da najasa, mafi darajar wuri na jikinsu suna ɗauka su taɓa shi cikin najasa, kuma najasa mafi muni. Wa'annan mutane daga cikin aikin da suke suna tsare hanya Don yin fashi da makami. Suna kuma yin wannan aikin, ayyuka ne suke yi iri daban-daban na ɓanna. Ba wai iya wannan aikin ya ta'allaka nan ba, a'a, suna aiki na ɓanna, suna yin fyaɗe, suna abubuwa iri-iri. To su aka aiko mu domin mu halakar da su. Na'am.
إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين.
To sai suke cewa su waɗannan 'yan sako daga cikin mala'iku suka ce waɗanda kaɗai za mu ƙyale su illa ala lutin, sai mabiya annabi Lut, jama'ar annabi Lut, mabiya addinin shi wanda suke tsarkakakku masu tsafta da ba su yadda da wannan ɓanna ba, su kaɗai ne za mu ƙyale su. Inna lamunajjuhum, su za mu tserar da su ajma'ina baki ɗaya, za mu ƙyale su, babu wanda za a taɓa a cikinsu baki ɗaya. Abinda suka ce kenan. Ai illa ahla Lut, sai dai iyalan annabi Lut wa atba'ihi da mabiyan shi, minal mu'minina, su ma iyalan shi ɗin da mabiyan shi wayanda suka yi imani. Fala yashmaluhumul ihlak, wannan halakarwan ba zai shafe su ba. Inna musallimuhum jami'an minhu, mu za mu kuɓutar da su dukkaninsu daga halakarwan, su ba za mu halakar da su ba. Shine abin da suka faɗi.
إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين.
Yau Allah maɗaukakin sarki yana daɗa bayani daki-daki. Ya ce iyalan annabi Lut da jama'ar annabi Lut waɗanda suka yi imani su za mu kuɓutar da shi. To amma a cikin iyalan shi wanda ba su imani ba su ma za su halaka. Shi yasa ya ce illan mar'atahu, sai mata ce, saboda masharranciya ce. Shi yasa a wata ayan ya ce illa ajuzan fil ghabirin, sai wannan tsohuwa da take cikin halakakku, ita ba za a tsirar da ita ba, ita wannan muguwar tsohuwa da take matar shi. Ai illa mar'atahu, sai matar shi kadai. Qaddarna, ita mun tabbatar, innaha lamina al-ghabirin, cewa tana cikin waɗanda suke halakakku. Illa zawjatahu, sai matar shi, faqad hakamna, mun riga mun zartar da hukunci akanta, annaha min al-baqin alladhina yashmaluhumul halak, tana daga cikin wanda halaka za ta tattaro su, ma'ana tana cikin wanda za a halaka su ita matar. Shine abin da yake faɗi. Na'am.
فلما جاء آل لوط المرسلون.
To a lokacin da falamma jaa ala lutin mursalun, a lokacin da su iyalan annabi, a lokacin da su manzannin suka tafi wajen iyalan annabi Lut, wajen wannan kai, wajen annabi Lut, domin nan suna wurin Annabi Ibrahim ne ko? Bayan sun gama da Annabi Ibrahim za su tafi can su kai bakunci zuwa wurin annabi Lut, sannan su mai umarnin abin da Allah yake so ya yi, bayan nan kuma sai su zartar da aikin da Allah ya aiko su domin su yi. Shi yasa ya ce falamma jaa ala lutinil mursalun, a lokacin da manzannin suka tafi wurin iyalan annabi Lut, ma'ana wurin jama'ar annabi Lut, sun tafi cikinsu. Shine abin da Allah ke faɗi. Ai falamma qadimal mala'ikatul mursaluna ila ali lutin fi suwari rijal, a lokacin da su mutanen su wa'annan manzanni daga cikin mala'iku suka tafi wajen mutanen annabi Lut a kuma cikin sura na mazaje, tunda dama mazajen suke buƙata. Mun gane ko? Akwai wani taro da muka yi akan LGBTQ plus da aka yi, muka yi a Abuja. Wata mata da take da experience a ƙasan Turai ta yi aiki, ta ce a inda take aiki, ina ga medical doctor ce, ta ce a inda take aiki idan aka ce ga wani bakon saurayi ya zo wanda ba a taɓa taɓa shi ta hanyar ɓanna ba, ta ce durin an dinga communicating kenan, an dinga communicating kenan, ga fa wasu yana towa an hange shi ta kyamara kaza da kaza, an dinga abin. Ta ce abin ya ba ta tsoro a yanayin yadda ake yi lokacin take aiki a wurin. To shine lokacin da waɗannan suka taho sai ya zama ido dina kansu. Ita wannan matan ta yi alama na cewa to an yi samu, an yi kamu, ga baƙi sun zo. Mun gane ai ko?
Shine faɗin da yake yi. Falamma qadimal mala'ikatul mursaluna ila ali lutin fi suwari rijal. A lokacin da waɗannan mala'iku manzanni suka isa wurin mutanen annabi Lut a cikin suran mazaje, me suka ce?
قال إنكم قوم منكرون.
To shi annabi Lut da kanshi ƙala sai ce innakum qaumun munkarun, lalle ku mutane ne da kuke ba sanannu ba a nan wurinmu. Nake cewa ku mutane ne da kuke ba sanannu ba a nan wurinmu, kuma ba mu ji daɗin wannan bakuncin naku ba, domin da kun san yadda yanayin wurin nan yake da ba ku taho ba. Yanzu ban san yadda zan yi ba. Da kun san yadda wurin yake da ba ku taho ba, kuma yanzu kun sa ni cikin damuwa ne, yanzu ban san yadda zan yi ba. In gane ko abinda yake cewa kenan. Ai kallon mu da yake cewa ghairu ma'rufin, ku mutane ne wanda ba sanannu ba a wurin mu, shine ma'ana kenan. Qalu sai suka ce
قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون.
Qalu sai suka ce ma annabi Lut, bal a'aha, kaka damu, ji'naka bima kanu fihi yamtarun, abun nan da suka kasance suke kokwantan zai auka musu na azaba, da shi muka zo. Suna ganin cewa babu wata azabar da za a yi musu, babu wanda ya isa, abun da suka ga dama shi za su yi, to da shi ne muke tafe. Sai ya fahimci cewa to ashe mala'iku ne kenan. Gane ai ko? Ai qala rusulu min al mala'ikati lilut, su wa'annan manzanni na mala'iku, qala rusulu min al mala'ikati lilut, su wa'annan manzanni daga cikin mala'iku sai suke ce ma annabi Lut, la takhaf, kakka ji tsoro, bal ji'naka ya lutu bima kana yashukku fihi qaumuka min al'azab al-muhlik lahum. A'a, mu mun zo maka ne da abin da jama'arka suka kasance suke kokwanto na azaba mai halakarwa a gare su, wannan shi muke ɗauke muka taho musu da shi. Abinda muka taho musu da shi kenan na ita wannan azaba wacce take mai halakarwa a gare su, wannan abin da muka kasance muke ɗauke da ita kenan. Na'am.
وآتيناك نعم.
A'a, wa atainaka ne.
وأتيناك بالحق وإنا لصادقون.
Suka ce kuma bayan nan, wa atainaka bil haqq, kuma mun zo maka da gaskiya, wa inna la sadiqun, kuma lalle mu masu gaskiya ne, mun zo maka da gaskiya kuma mu masu gaskiya ne, dan daga Allah muke. Ay qala rusulu min al malaikati lilut, wajinaka bil haqq, mun zo maka da gaskiya, alladhi la hazla fihi, wanda babu ba a cikin shi, wa inna la sadiquna fima akhbarnaka bi, kuma mu da gaske ne cikin abin da muka baka labari akai. Abin da suka ce mishi kenan.
فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون.
Saboda haka suka ce mishi fa asri bi ahlik, ku tashi ku bar nan, wato kai da iyalanka. Fa asri bi ahlik, kayi tafiya ku bar wannan wuri kai da iyalanka. Bi qit'in min al-layl, bayan wani ɓangare na tafiyar dare za ku yi fitan dare, kai da iyalanka ku tashi ku yi fitan dare. Kuma bayan nan ka tasa su a gaba, wattabi adbarahum, kai ne ka zamanto mai gadon su, kana biye da su ta baya. Wala yaltafit minkum ahadun, kuma duk abin da za ku ji, duk kururuwar da za ku ji, domin aiki za mu fara, za kuma ku ji kururuwa na ihu da za ku ji. To wala yaltafit minkum ahadun, cikin ku kada wanda yayi waige in ya ji wannan kururuwa. Wamdu, ku ci gaba da tafiya, haifu tu'maruna, iya inda aka muku umarni, kada wanda ya waiga. Duk wanda ya waiga dama tare yake da su, yana waiga shi ma zai bi can, za a ɗauke shi ya can. Saboda haka kawai wanda ya sake da ya waiga, wannan umarni ne na Allah, duk wanda ya waiga to ya halaka, ta tabbata ya halaka kenan. Saboda kada a yi waige, kuma kai ka zama kai ne ke baya na zaka bi su din. Suka yi mai wannan umarni.
Ay fasir bi ahlika ba'da mudhi janibin min al-layli, ka tafi da iyalanka bayan wucewan wani ɓangare na dare, wasir khalfahum, kuma kai tafiya bayan su, wala yaltafit ahadun minkum ila al-wara, kuma kada wani daga cikin ku yayi tafiya ta baya, liyanzura ma halla bihim, dan ya kalle me ya sauka gare su. Wamdu, kuma ku ci gaba da tafiya, ila haythu amarakumullahu an tamdu, zuwa inda Allah ya muku umarnin cewa nan ne wurin ƙarshe, ma'anan ne nan ne wurin tsayawanku, ku tafi har sai kun kai can. Abinda Annabi Lut ya samu kenan na sako daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين.
Wa qadayna ilaihi, kuma mun hukunta, ma'ana kenan mun sanar da shi Annabi Lut, mun sanar da shi zalikal amra, wannan al'amari mun sanar da shi na wahayi, anna dabira haula, cewa lalle ne wato ƙarshen wa'annan mutane maqtu'un, abun tumbikewa ne, za a tumbike su gaba ɗaya, jijiyoyin gaba ɗaya, ma'ana ko ɗaya ba a bari, ƙarshen su ya zo kenan, babu wani da za a bari daga cikin wayannan mabannata, kuma za a zo musu ne musbihina, cikin lokacin safiya. Da safe za a zo musu lokacin da sun gafala, sun saba gafala ta wannan lokacin, sai dai su ji aukowa wannan azaba a gare su. Ai wa a'lamna Lutan, mun sanar da shi Annabi Lut, an tariqil wahyi, ta hanyar wahayi, zalika al'amr alladhi qaddarna, wannan al'amari da muka kaddarta shi, wa huwa shine anna haula'il qaum, wa'annan mutane sayusta'saluna, za a tumbike su, bi ihlaki akhirihim, ta inda za a halakar da tun daga na farkon su har ƙarshen su, idza dakhalu fi subhi, inda safiya ta shigo. Shi yasa a wannan duka wata aya Allah yake cewa inna maw'idahum subha, ka ƙyale su su ta yi, ai kaɗan ya rage a kai lokacin da aka musu alkawari lokacin safiya ne. Alaysa subhu biqarib, kuma daga yanzu zuwa safiya ba kusa yake ba? A ce a kusa yake, to safiya na yi sun tashi aiki kenan na umarnin da aka mana kenan, kuma cikin su ba mai tuba, dan ba shirin tuban, to azaba kawai ta taho tun daga duniya har shi kenan kuma. To saboda haka yayi haƙuri da wannan abin da za su gani. Na'am.
وجاء أهل المدينة يستبشرون.
To bayan wannan sako da ya iske na ɗan tattaunawa da aka yi, ta inda aka saukan mai da wannan wahayi, aka labarta mai zance na tabbatar da gaskiyar shi, gaskiyar nan da ya kasance ya karɓe ta daga Allah yake faɗi musu, wanda suke shakka a kai cewa lokacin ta ya riga ya yi, kuma halaka ce za ta same su. Bayan an gaya mai wannan labarin ya riga ya gama samun natsuwa, shi kenan kuma waje ahlul Madinati, sai ga mutan gari sun zo, yastabshiruna, suna cikin albishir dan an samu baki wanda suke ba a taɓa yi da su ba, su san harkan ba, kowa yana rige-rigen zai zo yayi, saura ko da an saba yi da su an riga ma an dagargaje su, tsutsa duk ta riga ta cinye su, to ga sababbin tahowa nan. Saboda haka sai suka zo suna albishir. Shi wannan aikin saboda munin shi ma yanda muka ji an faɗi muguwar cuta yake bari, to Allah bai yi maza domin wannan wurin ba. Haka nan Allah bai yi mata ta wajen mafitar ba haya inda za a dinga yin karo da wuri mafi tsarki a ce za a dinga yin karo da nan, Allah bai yi shi don haka ba. Kuma ana yi to bala'i ne zai ta biyowa baya na cututtuka da kuma taɓarɓarewar al'amura. To saboda haka sun to suna cin albishir. Ai waja'a ahlu Sadum, sunan garin Sadum, mun gane ko? To su mutanen Sadum sai suka to mustabshirina bi dhuyuf Lut, suna cikin albishir dan bakin Annabi Lut da suka taho, tama'an dan kwadayi fi fi'lil fahisha, dan su zo su yi musu fyaɗe ta aikata wannan albashan. Dalilin da yasa suka zo suna cikin albishir kenan. Na'am.
قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون.
Qala, sai Annabi Lut yake ce musu, inna haula'i dhaifi, wa'annan fa baki na ne, fala tafdahuni, kakku kunyata ni ta hanyar zuwa Don wannan mummunan aiki naku ku zo ku kunyata ni, wannan baƙi na ne da suka taho, ka ku kunyata ni. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah ko? A kafin nan, ai qala lahum Lut inna haula'i alqawmu dhuyufi, wa'annan mutanen baƙi na ne, fala tafdahuni bima turiduna bihim, ka ku kunyata ni ta abin da kuke nufi daga gare su, dan ba ma abu ne mai yiwuwa ba, ka ku kunyata ni. Na'am.
واتقوا الله ولا تخزون.
Wattaqullaha, kuma ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni, kada ku kunyatar da ni. Ai wa khafullaha, ku ji tsoron Allah, bi tarki hadhihi alfahisha, ku bar wannan alfasha. Tsoron Allah da nake kiran ku, to ku daina wannan alfasha. Wala tudhilluni bi sani'ikum shani, kada ku kaskantar da ni ta wannan aikin naku mai muni. Ku ji tsoron Allah da Allah ku bari. Na'am.
قالوا أولم ننهك عن العالمين.
Qalu, sai suka ce, awalam nan haka, ashe ba mu hana ka ba? Nan suna manzon Allah barazana, ashe ba mu hana ka ba anil alamin, game da talikai. Ay qala lahu qawmu alam nan haka an idafati ahadin minan nas, ashe ba mu hana ka ba wai ka ce zaka keɓe wani daga cikin mutane naka ne shi ba za a auka mishi ba, mun hana ka ba, mun ce ma duk wanda muke so sai mun yi, kaka keɓe wasu mutane wai su masu tsarki. Shi yasa suka ce kai kore ko za mu yi, don ku masu neman tsarkaka ne ba za ku yi wannan aikin ba, to mu imu imu muke so mu gan mu, saboda haka ku kore ko za mu yi. Qalu ya Lutu latakunanna min al-mukhrajin, suka ce ya kai Lutu, fidda kai za mu yi saboda tsarkin nan da kai kake kira a kan shi. Wannan mun zo ƙarshen wannan shafi kenan wanda ya ƙare kan aya ta 70. Sai idan maɗaukakin sarki ya kai mu mako mai zuwa, bayan mun karanta abin da wannan shafin ya kunsa na fa'idoji, sannan sai mu shiga kuma sabon darasi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Da fatan wannan abu da muka karanta Allah ya sa ya amfane mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu.